Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna lafiya. A yau zan nuna muku yadda za ku cike sabon shirin, wato NDE, National Directory of Employment, wato NDE. Wannan shiri shiri ne dai da wato gwamnatin tarayya take shirya shi lokaci zuwa lokaci, wanda idan ba ku manta ba a baya an yi shi har kusan sau biyu, wannan shine wato karo na uku. Shiri ne dai da ake shirya shi domin horar da matasa, a koya musu sana'o'i, sannan daga ƙarshe a ba su kayan aiki da kuma kuɗaɗen da su wato kafa sana'a irin wanda aka koya musu. Saboda haka wannan shiri a kyauta ne, ba a buƙatar sanya komai wajen cike wannan shiri. Da haka duk wanda yake sha'awa, to ƙofa a buɗe take. A yanzu an yi na uku, waɗanda suka yi na farko da kuma na biyu sun riga da sun amfana da wannan shiri. To a yanzu kuma sun yi na uku, saboda haka wannan dama ce ga duk wanda yake da sha'awar wato cikewa domin a koya masa aiki, sannan kuma a bashi kayan aiki tare da jarin da zai kafa sana'arsa. So da farko waɗanda yake buƙatar cikewa, link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, description. Da ka danna link ɗin, kai tsaye zai kawo ka cikin wannan shafin kamar yadda ake gani. To sai ka yi can ƙasa, ka yi can ƙasa kamar yadda kake gani, har sai ka zo inda aka rubuta wato nan official registration link, inda aka rubuta apply for NDE. To shine inda zaka shiga. Amma kafin nan akwai bayanai game da shirin da kuma abubuwan da ake buƙata wajen cikewa. Ya kamata a ce ka tsaya ka karanta su domin ka ji abubuwan da ake buƙata, waɗanda su BVN ne, SIN number da sauransu, account number da dai sauransu. Waɗanda suka cike a wancan shirin sun riga da sun sani. So idan kuka shigo, sai ku danna wannan link ɗin da kuka ga rubuta apply for NDE ɗin nan, sai ku danna shi kamar haka. Bacin kun danna, nan take zai kai ku shafin wato inda za ku yi rijista. Yanda ake rijistar shine, da farko za ka fara shigar da first name ɗinka ne a nan, wato first name ɗinka, sai last name ɗinka, sunan mahaifi, sai kuma account type sai ka shiga. Already a unemployment yake, sai ka zaɓa. Sannan sai nan wato national identification number, NIN number ka kenan. Sai nan kuma inda aka sa email address, sai ka sa email address ɗinka. Nan kuma wajen password sai ka sa password. Kai za ka ƙirƙiri password ɗin ka sa wanda za ka na amfani da shi a shafin kenan. Sannan ba password ɗinka na email ɗinka za ka sa ba. Misali yanzu sunanka Ahmad, za ka iya sawa Ahmad kamar haka. Misali in ka sa Ahmad, sai ka haɗa, misali Ahmad, sai ka haɗa da number, misali ka sa 081 misali, sai kuma ka sa at ko haka, kamar dai haka ake so ka sa password ɗin. So sai ka sa password ɗinka yanda ba za ka manta shi ba. Bayan ka gama rijista, sai step na gaba wanda shine za ka cike dukkanin wasu abubuwa da ake buƙata. Amma nan ka tabbatar ka shigar da komai daidai kamar yadda kuke gani. To sai ka shigar, daga nan ka danna submit. Bayan ka gama rijistar, kai tsaye sai wajen da zai kawo maka login. Wato idan already ka yi rijista ma, za ka iya shiga login a ƙasa, sai ka danna inda aka rubuta login. Daga nan shafin zai buɗe maka wato cikin wato shafin kamar yadda ake gani. Saboda haka bari mu ɗan duba dalilin da ya sa bai, ok, ban sa password daidai ba, bari mu gyara shi. To bayan ka gama rijista ka shiga complete, nan shine cikin dashboard ɗinka wanda zai nuna ma, wanda idan ka danna nan, idan ka duba nan zaka ga sunanka. Haka idan ka duba nan zaka ga tsare-tsaren nasu da sauran application status da sauran duk wani bayanai nasu, wanda idan muka shiga already za mu ga wato ba mu cike komai da komai ba. To mu tsaya a farko a dashboard kenan, wato home kenan. To wannan wurin da aka rubuta Renewed Hope ɗin nan Employment ɗin Initiative, to shine wato wanda za mu yi apply ɗin kenan. Ga bayanan sa nan, gashi nan lokacin da aka buɗe, an buɗe 23 ga watan 7 2026, za a rufe 29 ga watan 7 2026. Saboda haka an kusa rufewa, sai kai ƙoƙari ka cike kuma ka cike duk wani wanda aka cike ba. So kai tsaye sai ka danna view program ɗin nan kamar yadda ake gani. To da zarar ka danna zai kawo ka nan wurin, wanda gashi nan a nan ƙasa ga rubuta apply to program, sai ka danna shi kamar yadda kake gani. To daga nan zai kawo maka wajen da zaka cike dukkanin wasu bayananka tun daga farko har zuwa step wajen 7 kenan. Wanda gashi nan step na farko shine zaka cike eligibility, zaka zaɓi ƙasarka da status ɗinka da komai da komai, gashi nan kamar haka. Bayan ka yi, ka danna next, to zai zo identity ɗin nan, identify ɗin nan, sai ya zo shi kuma wajen da zaka cike abin da ya danganci SIN number ka ne da sauransu. Saboda haka bari mu bi su step by step cike domin a fahimci yadda abin yake. Yanzu zan fara da step na farko kenan. Yawwa, step na farko shine nan aka ce "Are you a Nigerian citizen?" Sai ka danna no, okay, sai ka danna yes. Sannan nan wurin employment status sai ka shiga, tunda dama yawanci unemployment waɗanda ba su da aiki ne, su ne za a ba su. To idan kai unemployment sai ka danna, idan student ne, idan employment ne, idan self employment ne, duk sai ka danna. Misali za mu zaɓi wannan, tunda a can type ɗin nasu unemployment ne, saboda abin ya zama ka dace. So sai na gaba shine wajen disability, sai ka shiga, kai disability ne, sai ka zaɓi no.
Sai nan wurin inda aka rubuta "Have you previously been training?" Ka taɓa samun training na wannan shirin? Idan baka taɓa samu ba, sai ka sa no. Sai kuma nan inda aka rubuta wato "Have you previously training in any?" Ka taɓa yin wani training dai a irin wannan, ko da ba na wannan NDE ɗin ba ne? Idan ka taɓa yi, ka sa yes. Idan baka taɓa yi ba, ka sa no. Sai ka danna inda aka rubuta next. To zai kai ka step na gaba, wanda step na gaba shine za ka shigar da NIN number ka, ka shigar da first name ɗin, okay, surname ɗinka, ka shigar da first name ɗinka, middle name idan akwai, date of birth, gender, status married, sai email address ɗinka, sai phone number. Daga nan sai ka danna next. To a nan wurin dai na ga alamun kamar zai ba matsala, kasancewar ba sa validating na NIN number. So misali idan ka sa NIN number ka, ka danna wannan, to daga nan za ka ga ya sa verified. To kuma na ga fail yake sawa. To wannan matsalar daga shafin ne. So kuma yau muna 25, saura kwana 4 dai su rufe. So kuma ni yanzu gashi a yanda nake bidiyon nan bai wuce ba, barantana mu samu damar da za mu wuce gaba. To da haka zan yi bayani. Idan na yi bayani, so idan kai lokacin da ka riski bidiyon nan ƙila yana wucewa. To da zarar dai ka sa NIN number taka, kawai ka danna go. To nan take zai kawo ka, NIN number za ta yi validating, za ta nuna eh ta yi. Sai ka sa sunan mahaifinka. In ta yi ma validating, za ta sa maka duka abin da yake kan NIN number taka. Idan ba ta sama ba duka, sai ka sa nan, ka sa date of birth ɗinka, email ɗinka da number waya. To sai ka wuce ɓangare na gaba, shine program. To shi kuma program ɗin ya ƙi wucewa, dole sai ka yi next ɗin nan sannan zai wuce. Kuma NIN number mu ta ƙi yin validating gabaki ɗaya. Saboda haka idan ya wuce da kai, nan shine wajen zaɓar wato program ɗin da za a yi. Sai wajen hoto gashi nan, sai wajen inda za ka shigar da account number ka, nan inda ka shigar da shekarunka ne da hotunan ka da sauransu, nan kuma inda aka shigar da account number ka da bankin ka da BVN ɗinka da sauransu. Sai kuma summary. Shi kuma summary shine za su nuna ma dukkanin abubuwan da ka cike. Duka wannan bayanan da ka shigar za su nuna ma. Idan da gyara kafin kai submitting, sai ka duba sai ka gyara. Idan babu gyara, kawai sai ka yi submitting. To daga nan shikenan, idan ka yi submitting shikenan ka cike wannan program ɗin. A yanzu gaskiya gashi dai yanzu da nake bidiyon nan, gaskiya kun ga NIN number tawa na sa amma baya wucewa. So kun ga idan na sa kamar haka ne haka, to in ya fara verify ɗinsa sai ya sa fail. Ban sani ba ko daga matsalar NIN number nawa ne. To amma kai ƙila idan ka zo zai wuce da kai. So waɗannan dai su ne. Idan kai ka gama haka, sai a yi ƙoƙari a cike kamar yadda ake gani. Bayan ka cike kuma, to bari mu nuna muku irin hoton da suke nunawa, wanda shine na shaidar ka cike. To da zarar ka cike ka yi submitting, to wannan hoton da kake gani shi zai nuna maka. Saboda haka sai a yi ƙoƙari a gwada. A yau ɗin nan da muka yi ɗora wannan bidiyon, yau 25, saura kwana 4 a rufe. Kamar yadda kake gani, wannan WhatsApp channel ɗinmu ne wanda muke koyar da abubuwa na AI da suka danganci AI faceless content, wanda a cikin WhatsApp channel ɗin namu muna kawo da ire-iren sabbin viral niche waɗanda suke tashe kamar yadda kuke gani, waɗanda suna samun dubunnan ko mu ce miliyoyin makallata daga sassa daban-daban na duniya. Sannan kuma hanya ce mafi sauƙi wajen samun kuɗi a wannan lokaci, musamman ga waɗanda suka riƙe ta da muhimmanci. Saboda haka akwai link na channel ɗin namu a wannan ƙasan bidiyon nan, description, ga duk wanda yake sha'awa sai ya shiga. A kyauta ne zaka samu dukkanin wasu niche wanda muke kawo su a cikin wato wannan channel ɗin, tare da bayanin yadda ake yin su kamar yadda kuke gani. Waɗanda na san kuna cin karo da ire-iren waɗannan bidiyoyi. Sannan kuma idan kana irin waɗannan ayyukan, to waɗanda suke kallon bidiyoyinka a Facebook ko a YouTube ko a TikTok duka daga sassan ƙasashe ne daban-daban na duniya, wanda hakan yana sawa ka samu revenue mai kyau idan suka baka monetization. Saboda haka wannan dama ce ga duk wani wanda yake da buƙatar koyon AI faceless, to yi ƙoƙari ya yi join wannan channel ɗin namu kamar yadda ake gani. Duka waɗannan abubuwan da muka kawo ne, duka waɗannan niche ɗin da suke cikin ita wannan channel ɗin namu na wato WhatsApp, dukkaninsu a kyauta ne. Baya da haka kuma muna da wato class wanda muke koyar da abin tun daga farko, tun daga matakin yadda za ka buɗe pages da YouTube da kuma sauran kafafen sada zumunta, har ya zuwa yanda za ka fara ɗora ire-iren waɗannan bidiyoyin, da yanda za ka ƙirƙire su, da yanda za ka dinga samun sabbin viral niche a kowane lokaci a cikin wato wannan class namu, wanda shi kuma wannan class na kuɗi ne. Akwai darussa da dama da muke yin sa a ciki, wanda idan muka duba za ku ga wannan su ne irin darussukan da muka gabatar. Baya da haka, duk wanda ya shiga class ɗin za mu tura masa dukkanin bidiyon da aka yi, sannan kuma sa a cikin class ɗin Wanda daga nan zai dinga samun sabbin niche da kuma sabbin duk wasu abubuwa da suka fito. Wanda a halin yanzu waɗannan harkoki na YouTube, wato YouTube automation da Facebook automation waɗanda ake yi da su TikTok, duka yanzu abubuwa ne da suke wato samun makallata daga sassa daban-daban na duniya. Sannan kuma idan kana da monetization ko ka samu monetization kake wannan aiki, to hanya ce da haka na samun maƙudan kuɗaɗe da su, domin dukkanin masu kallon ka daga ƙasashen waje suke zuwa, ba daga nan gida Najeriya ba. Za ku ji ana YouTube automation ana samun kuɗi, za ku ji ana Facebook automation ana samun kuɗi. To duka irin waɗannan hanyoyin ne. Saboda haka in class ɗin kake so ka shiga, shi ma akwai number a ƙasa, za mu ajiye link ɗinta, sai ka ɗau ka mana magana. Kuɗin rajista ₦5,000 ne. Idan kuma baka da kuɗi ko baka da sha'awar shiga, to bata ɓaci ba, za ka iya shiga wato WhatsApp channel ɗin namu, shi ma a kyauta ne wanda za ka na samu. Amma shi nan wato group ɗin namu ko mu ce class ɗin namu, shi tun daga matakin farko, tun daga kan yadda za ka buɗe page da yadda za ka zaɓi suna, yadda za ka sa AI ya zaɓa maka suna da ya dace da niche ɗin da za ka yi, da kuma yadda za ka buɗe ta kanta YouTube, da yadda za ka saita ta, da lokutan da ya kamata ka fara ɗora wato ire-iren waɗannan ayyukan. Wanda alhamdulillah akwai mutane da yawa a ciki, wanda idan muka shiga wato nan wurin, bari ku ga, za mu nuna muku irin wato ayyukan da mutanen da suke cikin class ɗin suka tutturo. Wanda gashi nan idan kuka duba dukkanin tambayoyi ne. Wannan kun ga shi ma aikin wani ne wanda ya fara a nan take, ga irin viewers ɗin da yake samu tun daga kan mutum 1,000, mutum 12, za ka iya samun fiye da wannan. Wanda shi ma idan muka duba nan, shi ma na wani ne ya turo. Nan shi ma gashi nan na wani, dukkanin gasan dai kamar yadda ake gani. Wannan shi ma duk na wani ne, irin waɗannan ayyukan. To dukansu za a koya ma tun daga farko har ya zuwa matakin da za ka kai kai ma ka fara samun irin waɗannan, dukkaninsu a kyauta. Wannan shi ma wanda ya turo, kun ga wato daga inda ake samun wannan wato viewers ɗin nasu. To akwai abubuwa da dama dai a ciki, da haka wanda ke da buƙata ₦5,000 ne, sai mana magana a lambar mu da take a ƙasan wannan bidiyo. Idan kuma baka da damar shiga, akwai wato WhatsApp channel wanda nan ma za ka samu wasu abubuwan daga ciki. Idan kana da sha'awa, shi ma sai ka danna ka yi joining na WhatsApp channel, kana riskar abubuwan da muke ɗan sakowa jifa jifa.